An samu zabtarewar ƙasar ce bayan ruwan saman da ya sauka kamar da bakin ƙwarya, wanda ya haddasa ruftawar tsaunuka da mamayar laka har ma da ambaliyar ruwa. Jami'an agaji sun yi nasarar ceto mutane 250 da suka makale a cikin laka da buraguzai a jihar ta Kerala da ke kudancin Indiya. Sannan an sanya shingaye akan hanyoyi domin daƙile jama'a daga zirga-zirga a yankin da lamarin ya faru. A yayin zantawa da manema labarai, babban ministan Kerala Pinarayi Vijayan ya ce wannan na cikin manyan bala'o'i mafi girma da suka taba gani a jihar su a tarihi, yana mai tabbatar da mutuwar mutane akalla 93. Kazalika akwai tarin mutanen da suka samu raunuka, inda a yanzu haka suke karɓar kulawa a asibiti, kamar yadda ministar lafiya Veena George ta shaida wa manema labarai. Prime Minister India Narendra Modi ya baiwa gwamnatin jihar ta Kerala tabbacin samun goyon bayansa da agajinsa a irin wannan mummunan yanayi. Fadar Prime Minister na India ta yi alƙawarin baiwa lokacin iyalan mutanen da lamarin ya ritsa da su tallafin dala 2,400 kowannensu. A ɓangare guda, masana yanayi sun yi hasashen samun ƙarin saukar ruwan sama da iska a jihar ta Kerala a wannan Talatar.